A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin faz, shine kaman razana. Kaga kamar misali ka razana kamar zaka gudu saboda tsoro da kaji na wani abu da ya faru. Ga abin da shi Abdul Gani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko ko na ɗaya, shafi na 262, yake cewa duk wanda ya ga ya razana a cikin mafarkinsa, surur, zai yi farin ciki. Duk wanda ya ga ya razana wani lokacin kuma sharrun wa fasadun min mazalimin qad iktasabaha, sharri ne da wani irin ɓanna daga wani zalunci da aka ƙirƙire ta ko da aka tara ta. Duk wanda ya ga ya mutu saboda razana da ya yi, to haƙiƙa zai yi talauci, kuma ba zai riƙa sadar da haƙƙoƙin da Allah ya sa ya umarce shi ya sadar da shi ba zuwa ainihin masu haƙƙoƙin. Shi wani lokacin ana fassara mafarkin razana da watan amnu, shine kamar amintuwa daga dukkan abin da zai cutar da mutum, musamman ma in razanar daga ɗan adam. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce la yuhzinuhumul faza'ul akbar a cikin suratul anbiya aya ta 103. Wannan suke ɗauka suke fassara cewa duk wanda ya mafarki ya razana zai samu amintuwa ne. Wallahu a'lam.